'Yar gata ce. Babi na 36. Bismillahirrahmanirrahim. Yadda kika ƙyale ni kwana biyu, ina son in kira ka amma ina tsoro kar Mama ta ɗago ni. Ina missing ɗinka. Wallahi ni ma ina missing ɗinki. Ban ji daɗi ba ne kwana biyu shi ya sa. Ta gyara kwanciyarta kan gado tare da yin rubda ciki. Shi ma copying style nata ya. Ina missing ɗinka sosai. Ni ma ina missing ɗinki. Ba zan iya rayuwa babu kai ba. Ni ma hakan ba zan iya rayuwa babu ke ba. So ya kike da Baba, har yanzu bai haƙura ba? Not at all, har yanzu wai aurar da ni zai yi ga wani. To why not na je na ce mai na zo neman aurenki? Ya ce ba zai baka ni ba. Adil kallo ɗaya zai maka ya san you must be my boyfriend. Tat har yau ban faɗa masa actual name naka ba, duk da Sadiq suka san ka. I love you, babe. I love you too. Daga nan suka zarce hirar soyayya. Don kansu suka yi sallama. Ba tare da daɗewa ba Luby ta kira ta, da kamar ba za ta ɗaga ba sannan ta yi picking. Me na kira na kuma? Haba babe, me na yi kuma? Ban sani ba, ina ni za ki watsa wa ƙasa a ido. Ba wai batun watsa miki ƙasa a ido ba ne babe. Ki fahimce ni mana, kin fa san ko da haɗa sama da ƙasa za ki yi Baba ba zai taɓa aura miki Adil ba. To why not ki haƙura da Yaya Al'amin ɗin? Kuma fa kin ce duka shekaran shi 42, ba wani tsoho ba ne. Ko kin manta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ma sai da ya kai shekara 40 aka ba sa annabci? Namiji a shekara 42 wallahi ba tsoho ba ne. Oho, damuwarki, ni in son sa kike wallahi ina iya haɗa ku. Banza, ta ya zan so sa? Ni ma soja na yana nan yana jira na. Kin san meye ne? Sai kin faɗa. Why not to just go with the flow? Kamar ya to go with the flow, ban gane ba. I mean ko da ba ki son Yaya Al'amin, pretend you do. Cabɗi, a kan me? Ta katse Luby. Ok, ki tsaya mana ki ji ni. Will you? To ina ji, ta yi maganar ba tare da ta damu ba. Ehem, kina ji na? Ko ba ki son sa ki nuna a gida kin amince da auren saboda ladabi. Kin ga you will then kill two birds with one stone. In fact naki ma three birds ne. Na farko kin ga a haka ne za ki gyara relationship naki da Baba. Na biyu Yaya Al'amin na san mai kuɗi ne, saboda mad general ne, arzikinsa za ki tatsa kamar nono wallahi. Ba ki da waya yanzu kika ce ya sai miki, take zai yi. Saboda he want to make you happy. Ke ma eventually you will not know when you fell for him. Dama dama first and second point nakin ma. Amma dai kam banda na ukun. Dan ni ban ga abin da zai sa ni son wannan Al'amin ɗin ba. Why not? Luby ta tambaya a taƙaice. Kin ga daman a gida kowa ya riga ya yi believing ina son shi Yaya Al'amin ɗin. Bayan biki sai na gasa mai aya a hannu. I won't rest until ya sake ni. Kin ga ko da na dawo gida kowa zai yarda shi ne ya cuce ni. Ya ganni 'yar yarinya ya yi taking advantage ɗina. Only then I can marry my Adil. Uhum, har haka babe? Ni fa da za ki bi nawa wallahi ki mance da Adil, ki yarda da ni. Yaya Al'amin zai canza miki komai, kuma ya fi Adil. Ba ruwanki, ni dai kin ban clue shi kenan, na gode. Tunda na share miki hawayenki yanzu. Of course babe, I love you. Kuɗin Al'amin sai ya yi kuka wallahi, shi ba wai ya ganni yana so na ba zai sani. Ki dai bi su a hankali. Na gode. Sai mun sake waya. Lallai kina wuta babe, ina bin ki da nukiliya bomb. Allah ya sa to. Amin. Duk abin da akwai I will let you know. Tana katse wayar ta ajiye tana tunanin ya za ta fara gudanar da wannan plan nata into action. Sanin ƙarfe 5 Baba zai zo ya rufe mata ɗaki. Bayan sallar la'asar ta tabbata Baba na gida. Ta nufi ɗakin Mama ta yi sallama. Wa alaikumussalam, shi da Mama suka amsa. Sannu Baba, sannu Mama. Yauwa sannu Zainab, cewar Mama, a yayin da Baba ya yi banza da ita. Baba na zo ne na ba ku haƙuri a kan abubuwan da na yi muku a baya. Ku yi haƙuri ku yafe min.
Duk abubuwan da kuka yi min ban gani ba, da na tashi na saka muku da butulci, na ɓata muku suna a gari. I'm truly sorry. Ina fatan za ku yafe min. Na tuba, ba zan sake ba. Maganar auren Yaya Al'amin kuma da na ce da a baya ba na so, shi ma ku yi haƙuri. Wace ni da za ku yanke hukunci a kaina na ƙi bi? Ba Yaya Al'amin ba, ko waye kuke so na aura zan aure shi Baba, in har yin hakan zai faranta muku rai da Mama. Ba zan gaji da ba ku haƙuri ba, don Allah ku yi haƙuri. Wallahi na tuba na kuma amince zan auri Yaya Al'amin, ko a gobe kuke son in tare zan tare. Farin cikin ku ya fiye min komai a duniyar nan, sabida ba ni da kamar ku my dear parents. I'm so sorry please. Ta ƙare maganar cikin sautin kukan munafurci. Wani irin daɗi maras misaltuwa Mama ta ji a ranta, a yayin da hawayen jin daɗi suka soma gangarowa daga idanuwanta. Finally Allah ya amsa mata addu'arta, ya shiryar mata da Zainab lokaci guda. Ba ita kaɗai ba, har ta Baba ya ji daɗi matuƙa, saboda yacce Zainab ta tsara maganar ba mai sanin wai duk plan ta haɗa. Ga yacce take kuka mai tsuma zuciya. Dole a yarda da ita. "Taho nan sweetheart," Mama ta kira ta. A natse ta miƙe. Hugging nata Mama ta yi suna kuka tare, duk a nan kallon su Baba yake. Sai da Mama ta yi releasing Zainab, ya sa hannunsa Zainab tare da hugging nata shi ma. "Alhamdulillahi, my old Zainab is back, na yafe miki ƙanwata. Allah ya ci gaba da shirya mana da ke." "Amin," shi da Mama suka faɗa. "Baba, ina mai sake baka haƙuri." "Ke ma ki yi haƙuri ƙanwata akan abin da ya faru, I'm sorry kin ji." "Ni baka min komi ba Baba, I love you so much. Allah ya ci gaba da raya mana ke." "Amin." Nasiha sosai Mama da Baba suka yi mata a yayin da take ta sheƙe kuka. Sun gama yi mata ta yi musu godiya ta fice a ɗakin, tana mai jin daɗin completing first mission of her plan. Sosai Mama da Baba suka ji daɗi, sai sa wa Zainab albarka suke, duk sun ɗau da gaske ne Zainab ta shiryu, musamman ma Baba da abin ya fi damunsa, nunawa ne kawai ba ya yi. Washegari Zainab na tashi da safe bayan ta yi wanka, ta nufi ɗakin su Mama ta gaishe su cike da ladabi, sannan ɗakin Umar. Bayan nan ita da Mama suka shiga kicin. For the first time, duk da kwaɓa take amma yau ta shiga kicin ɗin da sunan yin aiki. Sun gama breakfast Zainab ta ari wayar Mama da sunan za ta gaishe da Al'amin, ba tare da Mama ta kawo wani tunani a ranta ba, ta ba ta wayar. Sai da ta rufe ƙofar ɗakin nata ta zauna kan kujera, sannan ta yi kiran lambar Al'amin. Bai jima ba ya ɗaga. "Hello Yaya Al'amin, ina kwana?" "Wow, Zainab ke ce?" "Ni ce mana, ina kwana?" "Lafiya ƙalau. Fatan kin tashi lafiya?" "Eh, lafiya lau. Alhamdulillahi. Da na ga kiran ban san ke ba ce." "Ni ce mana, na kira ne dama na baka haƙuri game da rashin kunyar da na maka a baya. I'm so sorry, hakan ya faru ne bisa rashin tunanin da ban yi ba. Amma na yi maka alƙawarin ba zai ƙara faruwa ba. Ka yi haƙuri please, na amince zan aure ka. Ina maraba da kai a rayuwata." Al'amin, anya kuwa Zainab da ya sani ce, ko dai ba ita ba ce ba, ko kuwa shiryuwa ta yi? Anya kuwa? "Hello Yaya Al'amin, na san kana ji na. Ka yarda da ni, na tuba kuma ina neman gafararka." "Masha Allah Zainab. Na yafe miki." "Ni ba ki yi min komi ba ma ai Zainab, balle ki nemi yafiya na." "Haka ne sosai ma Zainab." "To na gode. Me yasa kake ce min Zainab? Ba sunanki ba ne?" "Eh, amma Zizi ake ce min ai." "A'a, na fi so na kira ki da asalin sunanki, yana min daɗi sosai." "Thank you, kai ma sunanka na min daɗi." "Oh, haka ne, eh. So ya aiki?" "Na ɗan karɓi hutu ne, Alhamdulillahi." "To masha Allah, ya kowa da kowa a gida, kana da sisters? Idan eh, ya sunansu?" Haka Zainab ta yi ta jan Al'amin da surutu ranar, gaba ɗaya mamaki ya rufe sa, bai yarda cewar Zainab ba ce ba. Shi ko biye mata ya ko breakfast ma bai yi ba ranar, sai da katin Mama ya ƙare. Take ya kira ta back ta yi ta mai hirar shirme. Bayan sun yi sallama ya yi wa Mama BTU transfer na 10,000. Wani makirin murmushi Zainab ta saki. "Ai wallahi soja sai ka gwammace kiɗa da karatu. Ba kai wai Zainab kake so ba? Ha!" Ta cije lips nata. Haka nan tun daga ranar Zainab bayan kwana bibbiyu take kiran Al'amin. A times in bata kira ba shi yake kira su yi ta hira kamar da gaske. Al'amin, Zainab is most happiest and the sweetest thing That has ever happened to him. Tunda yake bai taɓa son 'ya mace kamar Zainab ba. Kullum cikin zancenta yake wa elder sis nasa, Sadiya, da younger sisters nasa Salma and Aisha. Duk they are so eager su ga Zainab. Maman shi Hajiya Amina kam finally Allah ya amsa mata addu'ar ta yaron ta zai yi aure. Kullum Al'amin cikin zancen Zee yake yi. Duk friend nasa sun san da zaman Zee. Son ta yake tsakani da Allah fiye da tsammanin ɗan adam. Wannan kenan. Har a yanzu Zainab bata sanar da Adil halin da ake ciki ba, kamar yacce ta yi hani wa Luby da komai rintsi kar ta faɗa mai, ita ma when the right time za ta faɗa mai. Everybody a gida believe Zainab da Al'amin soyayya suke, sabida har sau biyu yake zuwa mata, Baba da kansa ya ba su falon shi su yi ta hira. A duk zuwansa kuwa sai ya yi wa Zainab kyautar kuɗi, wanda kamar da gaske ta ɗauka duk ta bai wa Mama. Al'amura sun daidaita ras tsakanin Zainab da Baba, sun dawo kamar yacce suke da. Sai dai har yanzu Baba bai ce zai sai wa Zainab waya ba, kamar kuma yacce kuma bai mayar mata da motarta ba. Yau ranar ta kasance Laraba, ƙarfe 11:27 na safe, Zainab ta ari wayar Mama kamar yadda ta saba, ta kira Al'amin. Bayan sun gaisa take ce mai, "Ya Al'amin, tun ɗazu na so kiran ka Mama bata tashi da wuri ba." "Ayya, ba komai my princess, ya kike?" "Lafiya ƙalau." Eh, hira suka yi ta yi can yake faɗa mata zai koma aiki Abuja anjima. "Ayya, zan yi missing ɗinka." "Zan zo mu yi sallama, kar ki damu." Da wayan Mama da kullum ke hannunta, ina ma a ce ina da wayana sabida muna waya kullum. Kuma haka fa ya kamata a ce ke ma kina da wayarki. I used to have one. Ya ɓaci ne? A'a, Baba ne ya yi seizing ya fasa lokacin da na taɓa yin wani laifi. Zan sai miki wata. Daɗi sosai ta ji, finally plan ɗinta ya fara aiki. Ban sani ba, sai ka tambaye sa. To kar ki damu my princess, zan taho miki da sabon wayanki yau insha Allah. Really Yaya Al'amin? Ki yarda da ni mana. To Yaya Al'amin, na gode. Shh, bari in je in yi wanka, jirgi na ƙarfe 1:30 ne. Tam, sai ka zo. Nan ta kashe wayar. Gaskiya namiji an yi soko wallahi. Yanzu ko shi Yaya Al'amin ne ko me sunansa, hankali ba zai basa duk faking nake ba. Ni ina zan kai tsoho kamar sa. Anyways, his own wahala, my new phone is coming. Can't wait to skype my very own. 12:19 Al'amin ya iso gidan su Zainab da sabuwar wayar ta cikin leda. Suna zaune a falo da Baba, bayan sun gaisa, ya gyara maƙogwaronsa. "Brother, ina fatan ban yi gwaninta ba ko?" "Na me fa General?" "Waya na siyo wa Zainab namu, ta ce she is not too comfortable amfani da wayar madam." "Ok, haka ne, ba matsala to." "To na gode brother, yau ma zan koma Abuja, na zo mu yi sallama da ita ne." "To bari na yi mata magana." Baba da kansa ya je ya kirawo Zainab. "Ƙanwata, General ya zo wajenki." "To Baba, ina zuwa," ta amsa tana murmushi. Gyalenta ta ja sannan ta fice a ƙasa kamar yacce ta saba. Kullum ta zauna tare da mai sannu da zuwa. Duk da haushinsa da take ji, ta kasa ignoring kyan da Al'amin ya mata. Ba ta taɓa ganin hot man in uniform kamar shi ba. Farin fatarsa da ke bata haushi ma ya mata.